Da kowa wani cikin ƙoshin lafiya. To Allah ma ya ba mu ikon ƙara dawowa kan ba da fa'idodi da taimako ga al'ummar musulmi baki ɗaya, kuma ga lafiyar 'yan uwa maza da mata. To yau ma kuma wata matsala ce ta kusan fiye yawan tambayoyi da aka ɗan fiye yi. To shi ne ya sa kuma yau ɗin nan muna zaune wani abokina ɗan mana tambaya makamancin haka, ce to muna yawan magana akan wasu matsala, amma ita ma ya kamata a ba su fa'idar da mutum zai jarraba, bai biya Allah ikonsa, ya jira abin da Allah zai yi ba da biyan buƙata. Sabida yawa akwai matsalar da aka samu mutum ga shi iya da girman gaba kuma yana da ƙarfi, mai ƙarfin sha'awa, amma akwai saurin kawowa, ma'ana saurin inzali. To shi ita ma iya matsala ce babba kuma muhimmiya, mutane da ba su cika fahimtar lura da wannan matsalar ba. To in Allah da yanda za mu yi ƙoƙarin ba da wannan fa'ida ɗin ga tambaya da 'yan uwa suka ɗan fiye yi. To za mu yi ƙoƙari mu dage mu taimaki 'yan uwanmu akan wannan fa'ida. Haka zalika kuma dukkanin wata matsala in Allah ba mu iko za mu bi ɗaya bayan ɗaya muna faɗa su kuma muna ba su makaransu, kuma ga hanya za ka bi domin a magance ta. Saboda maza suna cikin wani hali, akwai yawan su mata akwai haƙuri. Na ga yawan yawanci mun fi karkata gun 'yan uwanmu maza da sauransu ya sa. Amma za mu jarraba na mu dawo kan layin 'yan uwa mata su mu ƙoƙari mu jarraba akan ba da tasu fa'idodi masu amfani. To abin da aka nema wasu abubuwa ne guda uku za mu ce muka bi su kuma jarraba da yardar Allah kuma za a yi nasara. Duk mutum da yake cikin wannan matsaloli guda uku, ai matsalar da take saurin rayin saurin mai saurin kawowa, sai ma'ana saurin release, to shi ne abin da za a yi ba da fa'idarta kuma jarraba. Ga abin za a nema nan kuma cikin sauƙi da ikon Allah. Na farko dai za a nemi lemon tsami, kowa ya san lemon tsami. Na biyu kuma kowa zai san ɗanyen ƙwai. Haka zalika kuma tunda kowane lokacin mu ba da fa'idar dafaffen ƙwai. Ko to nan kuma na kuma ɗanyen ƙwai za mu bayar. Na uku kuma za mu ce akwai zuma. To in dai ka tabbatar ka da wani abubuwa guda uku, to ga hanyar za ka bi domin a yi nasara. In ka samu ƙwai ka fasa shi, ƙwan ma fa an fi son na gida, sai ka tsanye wannan farin ruwan a cikinsa, kar ka sa ɗai gudan ƙwan. Ɗan cikin ƙwai ɗin ka kasa shi, sai ka sanya iya ruwan da yake cikinsa. Sai ka samu lemon tsami guda ɗaya babba, sai ka raba gida huɗu, sai ka ɗauki rabin ƙwaya ɗaya, sai ka matse iya ruwan wanda wannan, sai ka samu zuma, ka samu cokali biyu, sai ka zuba ta, asalin zuma mai kyau ita ma, sai ka gauraya, ka gauraya, ka gauraya, ka gauraya ta. In ka tabbatar ya gaurayu, in bai wuce minti 30 za ka kwanta ba, sai ka sha shi. To sai ka sha wannan, ka ɗauki tsawon sati 2 kana yi. To in Allah ya nufa kan matsalar saurin kawowa, to an zo ƙarshen ta. Sai dai ka biya wani shawara shi ma ga yadda zai yi maka hanyar zaɓi kuma sannan kuma a dace. Ina tare da fikirin 'yan uwa da abokan arziki. Na ga na mu taƙaita ku yi cikin kashi na biyu. Za mu wata fa'ida mai sauƙi. Sannan duk wanda yake tambaya mana shawara ya yi ta a comment section. Haka zalika kuma duk mutum da ke da buƙatar kayan mu, product ɗinmu, zai iya kai tsaye ta phone number ɗinmu ko ta text message. Haka zalika kuma ta mutane wanda bai yi subscribing ba, ya yi subscribe kuma da ƙararrawa alamar sanarwa. Haka zalika hakan ma ya ƙara yin like, shi ne ke ƙara mana ƙarfin gwiwa mu ci gaba da ƙara fa'idodi masu amfanin juna da 'yan uwa musulmi baki ɗaya. Sannan abin sadaka kai wa annabi rahama su amfana. Allah mu dakata. Wassalamu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.